Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku mana like, sana ku mana sharing. Garkuwa kashi na biyu. Cikin ƙudurar Ubangiji da hikimarsa da buwayarsa, sai ga ta juye ta dawo mutum, bani Adam, mace faraƙal mai tsananin kyau da cikar sura da haiba. Wani irin zabura suka yi cikin tsananin tsoro da firgici da tashin hankali, suka zabura gabaki ɗaya. Gidaɗo kuwa da azaban ƙarfi ya afka jikin Arɗo Babawo. Inna kuwa gaba ɗaya jikinta rawa da karkarwa yake yi tamkar mazari. Wata irin fitinanniyar zufa mai azabar ƙarfi ce take ta tsatsafo mata ta kowane sashe na jikinta. Sai yaji nako da ja'e gaba ɗaya jikinsu karkarwa yake yi tamkar mazari. Gidaɗo kuwa wani irin juyawa ya a firgice ya yunkura zai gudu. Ardo Babayo ne ya yi hamzarin kamo hannun shi ya riƙe shi gam. Zabura suka yi gaba ɗayansu sabida wata irin fitinanniyar iska mai azababban sanyi da ya fara kaɗawa. Yana rausaya ganyayyakin da dukkanin tsirran da ke yankin surururu, haka iskar ke kaɗawa. A hankali tana ratsa jikinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shine abin da suke ta maimaita gaba ɗayansu cikin tsananin kaɗuwa, ruɗani, firgici, tashin hankali da tashin da tsoro da tarin tsoro da nutsuwar ganin ikon Allah. Iskar da ke karkadawa ce ta sa gaba ɗaya suka hautsini. Fabina kuwa da sauri ta faɗa jikin baiwar Allah nan tare da rungume ta. Baki na rawa ta fara addu'a, Allahumma inni as'aluka khairaha wa azabika min sharriha. Da ƙarfi take fidda sautinta tana maimaita addu'ar, wanda sanadin haka su ma kaf suka fara bin bakinta. Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa sai ga iskar nan ta fara lafawa a hankali. Cikin al'ajabi da tsoron ƙudurar da Allah da tsoron ƙudura suka ware idanunsu baki ɗaya akan baiwar Allah nan da shigar suturar da ke jikinta ne ya yi masifar sa su ruɗani. Cikin dakiya da ƙarfin zuciya Ardo Babayo ya kalli Buba a hankali ya ce, "Buba, ɗauki su Gidaɗo ku tafi garke ku je ku yi tatsa." Kai ya gyaɗa mishi domin baki da jarumar Buba sun tafi. Don a iya tsawon tarihin rayuwarsa, ko a films ko a book story, bai taɓa ji ko da katari da makamancin abin da ya gani a zahiriya ba. Tsuntsuwar kurciya ta zama mutum mace a gaban shi, ba labari aka bashi ba. Ra'ayul aini. Cikin yanayin tarin kaduwa da rawan jiki ya sa hannu ya ja hannun Gidaɗo da ya kifa kan shi jikin baban shi. Cikin fillanci ya ce, "Zo Gidaɗo, zo mu tafi." Da sauri ya miƙa hannun shi ya kama na Buba, kana suka juya suka tafi. Baffa kuwa kan shi ya kauda daga kallon wannan kyakkyawar halittar da ke gaban shi, a cikin ransa ya ce, "Anya kuwa wannan mutum ce ba iska ba?" Inna kuwa gefenta ta ɗan matsa cikin rawan murya na tsoro da Hausar da sai ka dage zaka gane me take cewa ta ce, "Raga Allah, baiwar Allah, mutum ko aljani?" Ido suka tsira wa matar a zatansu ko za ta ba su amsa, sai dai ganin yanayin yadda take ciki ne ya sa su cire tsammanin samun amsarta. Domin gaba ɗaya jikinta karkarwa yake yi tamkar mazari, kana sai zufa take tsatsato mata ta kowane hudan gashin jikinta. Ta rumtse idanunta da azaban ƙarfi, ta sa haƙoranta ta datse lips ɗinta na ƙasa. Duk mace da ta taɓa haihuwa in ta ganta ta san naƙuda ce ke azabtar ta. Tausayinta ne ya cika zukatansu baki ɗaya. Ardo Babayo ne ya yi ɗan gyaran murya tare da kau da kan shi daga kallonta saboda kwarjininta ya fi ƙarfin ƙwayar idanunsu. Cikin sanyin murya ya ce, "Allahu wahidun qahhar, mutum ce ko aljana bace? Mutum ce ba aljana bace. Allah shi ya bar wa kansa sanin dalilin kasancewarta a cikin tsofaffin tsuntsaye, amma kam tabbas al'amari ne mai tarin girma da sarƙaƙiya. Tuni.
Tine taimaka mata da zuciya ɗaya, ina ji a jikina ba mai cutarwa ba ce, kuma akwai tabbacin da ke kyakkyawan zaton musulma ce. Ido ta zuba wa mijin nata da yake bata ƙarfin gwiwa. Abba ne ya kalle ta tare da gyaɗa mata kai alamun eh ta taimaka mata. Ita kuwa Fabina cikin tausayawa da zub da hawaye ta ce, "Abba, kalli hannunta ya kumbura, gashi jikinta zafi. Abba, a taimaka mata." Hannu ya miƙo ya kama Fabina cikin tausayawa ya ce, "Zo nan Fabina, za a taimaka mata. Kin ga ba ta da lafiya, tashi a jikinta. Kin ga ki daina danne mata hannun da cikinta." Kai ta gyaɗa kana ta kalli mata cikin sanyi ta ce, "Sannu." Bata ba su amsa ba, bata kuma bata fahimta abin da suke ko suke komai daga gare su. Haka yasa su Ardo Babayo juyawa suka fita. Ita kuwa Inna matsowa gare ta tai cikin tarin ƙarfin gwiwa irin na Fulani. Fulanin ma irin su na daji, ba irin wasunku na birni ba. Cikin sanyi ta ce, "Taso mu je daga ciki." Ido ta zuba wa Inna cikin yanayin wahalar da take ji. Hannu Inna ta sa ta kama hannunta mai lafiyar, ta miƙar da ita tsaye. Allah da ikonsa sai ga ta a tsaye cas. Haka yasa Inna ta ja ta suka koma cikin gida, cikin ɗakinta ta kai ta. A bakin katifar da suka kwanta ta ajiye ta, da sauri ta koma waje, wuta ta hura ta ɗora ruwan zafi. Kana ta dawo ciki, cikin mamaki take kallon ta ganin ta ja ta jingina da jikin gini. Kana ta rumtse idanunta, ga hawaye na ta kwaranya daga idanunta. Gefenta ta zauna ta zuba mata ido. Jin an zauna gefen ta ne yasa ta buɗe kyawawan idanunta cikin kula. Inna ta ce, "Sannu baiwa Allah, kamar naƙuda kike yi ko?" Kai ta gyaɗa mata alamar eh, naƙuda take ji. Murmushi Inna ta yi tare da cewa, "Alhamdulillahi, na ji sanyi, na ƙara gamsuwa ke mutum ce kuma kina gane me nake faɗa a yanzu. To amma ki yi magana mana." Kanta ta jujjuya mata alamun ba zan iya ba. Jin muryar su Ardo Babayo ne ya sa Inna ta yi maza ta fito. Ganin Ardo Babayo da Baffa da kuma Malam Liman da sarkin bakansu wanda yake rugar makotakansu ne ya sa ta saurin fitowa tare da cewa, "Sannunku da zuwa Malam Liman, barka barka da zuwa." Tabarma ta shimfiɗa musu. Jin muryar Malam Liman ne na cewa, "A'a, bar tabarman nan, ina baƙuwar tamu tana cikin ɗaki, da alamu tana fama da yanayin naƙuda ne," Inna ta faɗa cikin alhini. Sarkin bakan ne ya yi ɗan gyaran murya kana ya ce, "Ina son ganin ta." Ardo Babayo ne ya ce, "To bismillah, shigo daga ciki." Ɗakin suka nufa, Inna na gaba, Ardo Babayo na biye da ita a baya. Kana Affa da Malam Liman da sarkin baka suka nufa suka rufa musu baya. Suna shiga suka same ta zaune ta haɗe jikinta wuri ɗaya. Jin motsin shigowar mutane ne ya sa ta ɗago kanta da sauri ta kauda idanunta. Shi kuwa sarkin bakan kan shi ya rinka jinjinawa cikin alhini yake cewa, "Mutum ce ba aljana ba, baiwa Allah, an tozarta rayuwarki." Sai kuma ya kalli Ardo Babayo cikin sauri ya ce, "Maza a bani madarar shanu mai ɗumi wanda aka tatsa yanzu." "To," Ardo Babayo ya ce tare da juyawa ya fita. A harabar gida ya yi arba da Gainako da yake shigowa da ƙwaryar nono. Da sauri ya iso ya kana ya sa ƙaramar ƙwaryar ya kamfaci madarar shanun da ke ta tururi, sannan ya juya ya koma cikin ɗakin. Yana zuwa ya miƙa wa sarkin bakan, yana amsar ƙwaryar ya ajiye ta a gaban shi, ya ajiye ta a gaban shi. Jakar fatar raƙumin da yake magungunan shi a ciki ne ya sauke daga kafaɗar shi. Kana a hankali ya fara harhaɗa magunguna a cikin madarar. Sai da ya sa komai sannan ya kalli Inna ya ce, "A bani zuma da zamzam." Da sauri ta ce, "To." Kana ta miƙo ta ɗauko, ta miƙe ta ɗauko mashi. Ko da ta kawo, da sauri ya sa zumar da zamzam ɗin ya gauraye su. Kana ya ba wa Malam Liman da Ardo Babayo suka yi mata tofin ayatul shifa a ciki. Kana ya amshi ƙwaryar. Inna ya miƙa mawa ƙwaryar ya ce, "Gashi, ba ta sha." Amsa ta yi tana ta motsa matso kusa da matar. A hankali ta sa mata bakin ƙwaryar a bakinta tare da cewa, "Bismillahi, ki sha." A hankali ta buɗe bakinta ta fara shan madarar shanun nan da dan nan da magungunan nan masu haɗe da Zamzam da zuma da kuma rahamar ayatul shifa. Sai da ta sha mai yawa sannan ta kauda kanta. Ai fa a take sai ga naƙuda ta tashi gadan-gadan. Ganin haka ya sa su Ardo kaf suka fito waje, ya rage daga ita sai Inna. Ganin haka ya sa Malam Liman tura Ori da yanzu ya shigo ya je ya kira matarsa ta taimaka wa Inna su amshi haihuwar nan.
Ba jimawa kuwa iya Laure ta zo, kai tsaye cikin ɗakin ta wuce. Cikin ikon Allah a take a sauƙaƙe Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi ‘'yarta mace ‘'yar ƙanƙanuwa. Bayan sun yanke cibiya sun gyara komai na wurin, kana inna ta taimaka mata ta yi wanka. Ita kuwa iya Laure wanka ta yi wa jaririyar, ta haɗe ta cikin zanin inna ta ba wa Fabina da ke ta tsalle. Ko da suka fito daga wankan, kwanciya ta yi a kan katifar, kana iya Laure ta kwantar mata da ‘'yar a gabanta. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi, kana a hankali ta lumshe idonta, tana son ta tuno wani abu na rayuwarta ta baya, amma ina, ta kasa tunowa. Abu ɗaya take ji ba ta mance ba, sunan Allah, wanda tunda ta dawo mutum take ta maimaitawa kiran shi a zuciyarta, don ta ji bakinta ba za ta iya magana ba. Amma a ranta tana ji tana bitar karatun Alƙur'ani mai girma da tarin addu'o'i kamar yadda take yi tun tana a tsuntsuwar ma. Ganin ta yi shiru ne kamar mai yin bacci yasa inna da iya Laure suka fito waje. Sashen Ardo Babayo suka nufa, suna shiga suka yi wa juna barkar haihuwarta lafiya. Shiru suka yi gabaki ɗayansu bayan duk sun zauna kamar yadda sarkin baka ya umarce su. Gyaran murya ya kana a hankali ya fara magana. To da farko dai sai dai mu ce alhamdulillahi, mun gode da Allah ya sa sanadinmu wata baiwar Allah za ta samu waraka daga mugun cuta da magauta makiya azzalumai marasa tsoron Allah. Kai suka jinjina alamun gamsuwa. Shi kuwa tun tankwashe kafaye kana ya ci gaba da cewa, kamar yadda kuka gani a yanzu mutum ce, bani Adam ce, ba tsuntsuwa ba ce kamar yadda kuka gani da ta faru a baya. Aikin sihiri ne kawai ya maida ita haka, amma alhamdulillah tun daga shi yanzu Allah ya yi ikon shi ya karya abin da aka yi mata ya kuma sauke ta lafiya. Dama shi asiri tasirin shi kaɗan ne ga wanda ya yi imani da Allah, kuma dole gaskiya za ta yi halinta watan wata rana. Ardo Babayo ne ya ce, Allah mai iko, mutum a mai da shi tsuntsun balori, kai abin nan da al'ajabi. Kai ya gyaɗa mishi tare da cewa ɗan adam kenan mai wuyar gane hali, babu mai sanin halin mutum sai Allah, domin shi ɗan adam dare. Sai ya ƙulla, sai kuma ya kalli inna tare da cewa, yanzu ta yi magana ne? Da sauri inna ta ce, a'a, ba ta yi ba, ba ta yi magana ba, sai dai in an yi magana tana ji kuma tana ganewa. Kai ya rausayar tare da cewa za ta yi magana insha Allah, yanzu a ci gaba da kula da ita yanda ya dace, zan bata magunguna kuma sannan kada ku ji tsoronta ko kaɗan, insha Allahu ba mai cutarwa ba ce. Malam Liman ne ya gyara babban rigar shi tare da cewa, to wannan baiwa Allah ko daga ina ta fito, ko ta yaya za mu gano ‘'yan uwanta, danginta, ahalinta, kowane nata a duniya? Sarkin baka ne ɗan gyaran murya kana ya ce, insha Allah ita da ta dawo hayyacinta za ta yi mana bayanin komai, za ta faɗa mana sunanta, sunan garinsu, sunan iyayenta, sunan mijinta da anguwarsu, sai mu miƙa ta gare su. Abba ne ɗan yi ajiyar zuciya tare da cewa Allah ya bata lafiya kuma dawo da ita cikin hayyacinta, kuma insha Allah duk wani abu da ya kamata a yi mata a duniya zan mata har sai mun ga ta samu lafiya ta koma ga iyayenta. Da haka suka yi ta tattauna duk abin da ya dace a yi mata. A nan kuma sarkin baka ya je da kanshi ya ɗaure mata karayan hannunta, yayin da Farbina kuwa ke liƙe da ita. Haka inna da iya Laure suka yi ta kula da ita a cikin wannan satin sunan bayan shekaru 12 cikin ƙasar Kautal a jihar Badamawa State, a wani yanki na Badamawa State cikin Shika Local Government Area, a wata rugar Fulani mai suna Rugar Bani. Rugar Bani. Garin shi kenan wani garin Shikan wani yanki ne daga yankunan Badamawa, yanki ne mai tarin ƙabilu mabambanta addinai da al'adu, wanda duk yankunan Badamawa shida Bimu su ne suka fi tarin ƙabilun, sai dai bambancin mafiya yawan ƙabilun Bimu musulmai ne, saɓanin mabiya yawan ƙabilun Shikan kafirai ne, maƙiya Allah da manzansa. Shikan shine sashen da ya fi tara ƙabilu mafiya yawa masu baƙaƙen zuciya, ƙabilun da hasken addini bai cin masu ba. Ƙabila mafi rinjaye a yankin Shikan ita ce ƙabilar Bacama. Mafi akasari Bacamawa mutanen kafirai ne marasa ɗigon imani a zukatansu, marasa son zaman lafiya, mugunta da kisa shine abin da ke sa su farin ciki. Abinda kowa ya sani ne, duk sadda aka ji jihar Badama cikin wani tashin hankali, to daga kabilar Bacama ne. Duk da yawan ƙabilu na garin Shikan, hakan bai sa Fulani sun sakar musu garin ba, domin tushen garin na Fulani ne, sabida kowa ya san makiyaya ne, ba sa nesa da wurin damshi da ruwa domin rayar da ababen kiwonsu. Haka yasa akwai musulmai Hausawanmu da tarin yawa cikin garin Shikan, wanda duk rintsi da wahala sun ƙi barin garin, ko da yake hakan baya rasa nasaba da irin albarkatun da ni'imomin da Allah ya yi wa garin. Daga gefen garin Shikan akwai babban kogin da yake da ruwa biyu, wanda ko wucewa zaka yi ta kan babban gadan da titin da zai kai ka cikin Badamawa, zaka hangi ruwa ne kala biyu a kogi ɗaya. Ba su kuma taɓa haɗewa wuri ɗaya ba da izinin Ubangiji ba. Gefen kogin ta dama wata babbar rugar Fulani mai suna Rugar Bani mai tarin tarihi, ruga ce mai girma wacce Ubangiji ya ƙawata ta da ababen buƙatar yau da kullum. Wannan ruga ita ce yanki mafi sanyi a yankin Badamawa State, ruga ce da mu Fulani muke ce musu Jotan Ma'en. Bi ma'ana Fuli mazauna wuri ɗaya, ba ire-iren Fulani makiyaya masu tafiye-tafiye bin rugage ba. Fulanin Rugar Bani Fulani ne makiyaya masu tarin dabbobi masu tarin yawa. Rugar Bani ruga ce da aƙalla Fulaninmu sun yi sama da shekaru 120 a wannan rugar, shi ya sanya har da gini zamani da kyawawan gidaje Fulanin suka yi. Yayin da kuma akwai bukkokin ma a cikin rugar tasu, wanda kuma suka sayi filin da kuɗinsu zufansu a hannun sarkin Shikan na wancan zamanin, ya sayar musu yankin wurin gaba ɗaya, sun biya kuɗinsu ya kuma ba su takardunsu, suna zaune a nan suna noma suna kiwo. Rugar Bani na zagaye da ƙauyukan ƙabilun Bacamawa da tarin yawa, wanda nan gefen su ƙauyen Bonon yake, wanda nan ne dodon tsafin ƙabilar Bacamawa take, wanda sunan dodon tsafin nasu ne suka sawa suna ƙauyen suna Bonon. Ƙauyen Bonon shine zuciya da ƙarfin kafuran nan, sun yi imani da shi fiye da zaton mai zato. Ko da laifi wani yayi, Bonon ake kaiwa ƙara, kuma muddin Bonon ya tsine wa mai laifinsu, to zai lalace ya ɗaiɗaice da shi da zuriyarsa baki ɗaya. Da yake sun yi imani da hakan kuma yana faruwa suna gani, shi ya sanya Bonon yake tamkar zukatansu, kamar dai yanda in jikin ɗan adam idan zuciya ta ɓace gangan jiki na ɓaci, to haka Bonon take a gurinsu. Wannan kenan. Rugar Fulanin Bani ya fi kowane yanki na Badamawa sanyi mai ɗan karen daɗi, ko da yake hakan ya samu ne sanadin ƙawanya da wani babban dutse mai fesar da numfashin sanyi ya yi musu, wanda ya kasance musu tamkar rumfar garin. Gefen hagun rugar Bani kuwa wani babban fadama ne mai cike da lambu mai ɗauke da ababen more rayuwa, wanda ya kasance mallakin mu Fulanin rugar Bani. Lambun yana da duk wasu kayan marmari kamar su lemu, mangwaro, gwaba, ayaba, dabino, kwakwa, kashu, kankana da abarba, da jefi-jefin tufa da inibi, wanda wannan fili yake mallakin Fulanin rugar Bini'in ne. Kana bayan filin kuma akwai wani rafin da ya kasance masarrafin noman shinkafa ne, wanda suke yin shi noman rani da damina, kuma shi ne mallakin Fulanin rugar Bani ne, wanda kowa ma ya san iya filin shi. Daga gaban rugar Bani kuwa kogin Shikan ne malale a gabansu, iya ganin mai hange da ido biyu. Gefen hagunsu kuwa nan garken shanun su ke shimfiɗe bila adadin.
Rayuwar Fulanin wannan rugar rayuwa ce mai cike da aminci da amana da haƙuri da kau da kai, duk da tarin zalunci da kafurai ƙabilun Bacamawa ke musu. Kamar yadda duk kowa ya sani, duk duniya an yi ittifaƙi ba Bafulatani ko Bafulatana ba sa neman tsokana ko tada hasuma bare tada zaune tsaye akan cutar da Fulani ya yi kamar bai san an cutar da shi ba ko bai gane ba. Wannan dalilin yasa duk ƙabilun ƙasar Afirka suke yi wa ƙabilar mu kallon wawaye ne ko ba su san abin da suke yi ba, ko sokaye ne masu ƙarancin wayewa gidadawa. Mu kuwa a namu sashen Fulani mun kasance masu kau da ido kan cutarwar farko da ta biyu, sai dai a haƙiƙanin gaskiya ba ma lamunta ko jurar cutarwa ta uku, domin rama cuta ga macuci ibada ce, kuma ba asarar mumini a rami ɗaya sau uku. Wannan shine jawabin da wani farin dattijon Bafulatani da ke zaune tsakiyar al'ummar wannan rugar bayan sun dawo daga jana'izar mutum ɗaya da ƙabilun Bacamawa suka kashe musu cikin sunkuru a daren jiya, wanda ya kasance ɗa ne ga Arɗon Yabani, shugaban rugar tasu kenan. Hannu ya sa ya share zafaffen hawayen shi da ke kwaranya daga idanun shi, cikin ɗaga sauti ya ci gaba da cewa, Fulani ba sa ɗaukar mataki domin yaƙi ko zalunci, sai dai don kare kawunansu. Kuma kun sani, mu duniya duk ta sani, Fulani ba 'yan ta'adda ba ne, ba 'yan bindiga daɗi ba ne, makiyaya ne masu kare rayuwarsu don sama mazauna cikin birane jin daɗin rayuwa. Mu yi kiwo mu kai musu su ci naman su sha madarar shanu, kana mu yi noma mu ciyar da su. Me ya sanya su mutanen birane ba sa ɗaukar matsalar mu tasu matsalar? Ana kashe mu tamkar kiyashi kuma babu masu kulawa. Tsagaitawa ya ɗan yi tare da sheshshekar kuka cikin bada umarni a matsayinsa na shugaban rugar, uban wanda aka kashe kuma, ya ce, na roƙe ku da Allah kada wanda ya ɗauki makami domin ramuwa, duk da mun ga yankan rago aka yi wa Hashimu, amma ba mu san waye ba kuma ba mu da hujja. Don haka kada wanda ya ce zai ɗauki makami. To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauki da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.